أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A yanzu kuma mun zo sifofi na gaba da za mu yi bayani kan ma'anarsu da kuma yadda bawa ya kamata ya kasance ya siffantu da su. Sifa ta farko ta gaba ita ce almumin. Almumin shine wanda ake aminta gunsa, ake samun aminci da amintuwa gunsa, saboda sabuban amintuwa da aminci suna wajensa, kuma dukkan hanyoyin tsoro ya toshe su, bayan da za a samu tsoro a wajensa. Idan muna son mu ga hakikanin almumin, shine Ubangiji subhanahu ta'ala, wanda yake yana amintar da bayi, ya sanya musu sabuban samun aminci, ya sanya mana saƙo daga gare shi, ya isar da wannan saƙo, kuma wannan saƙon shine sababin hanyar samun aminci. So da haka almumin, Ubangiji subhanahu ta'ala shine mai haifar da, mai samar da sababan samun aminci. So da haka almumin shine wanda ya aminta da sauran bayi kuma suke amintuwa gunsa. Babu, idan mun duba a duniya ba mu da aminci daga cututtuka, rashin lafiya, abubuwa masu hadari da suke halakar da mutum. A cikin lahira kuma waɗanda suke fushin Ubangiji ya hau kansu, suma ba za su aminta daga azabarsa da tsananinsa ba. Don haka Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya tanadar wa bayi sabuban da za su haka kiyaye su daga tsoro na duniya da kuma na lahira. Ya zamanto a nan ya ba mu ilimi, ya ba mu hankali, ya ba mu tunani domin mu kiyaye kanmu daga fada aibobi kowane iri ne, wannan cututtuka gaba ɗaya. Ya sanya ilimi, ya sanya likitanci, ya sanya hanyoyi na kariya, ya sanya hanyoyi na rigakafi daga dukkan cututtuka. Wannan shine Ubangiji subhanahu ta'ala mai wannan ni'ima da ya mana. So da haka sai zama shi mai amintarwa ne ga bayansa. A lahira kuma sai ya sake sako da sako domin ya bayanin abin da yake shine tsira ga mutane, domin kada su fada aibobin lahira da azaba. Shine wanda yake mumin. Idan aka samu bawa ya amintar da bayi, shine sai zama bawan al-mu'min, sai zama mumin. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba wani ɗayan ku ba zai imani ba har sai ya so wa kansa abin da yake so, sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Da sauran sifofi na mumini da yawa da suka zo a cikin ayoyi da kuma ruwayoyi. Wasu ruwayoyi ma suna cewa al-mu'min, mumini, wato mu'min man amana jaruhu biwaqihi, wanda makocinsa ya aminta da me, da musibinsa da sharrinsa, wanda yake bashi da sharri shine mumin. Don haka wanda ya fi kowa cancanta wannan suna shine wanda ya zamanto yana da hanyar da ya buɗe bayi na sabuban amintuwa daga azabar Allah a lahira, kamar annaba da manya da malamai da sauran bayin Allah, da kuma amintuwa daga aibobin wannan duniya kamar likitoci da suke maganin cututtuka ga mutane. So da haka na mumini wani lokaci tana nufin mai gasgata abu, kamar yadda take nufin mai amintar da mutane, tana da kuma ma'anar mai gasgata abu, kan wanda ya gasgata da saƙon manzon rahama sai a kira shi mumini, al-mumin, sai a kira shi mumini, bawan mumin. Wannan shine ma'anar mumin ta biyu. Dukkanin su ma'anoni biyu suna tabbata ga bayan Allah wanda suke sun nemi siffantuwa da wannan sunaye da Ubangiji ya umarci a ne a siffantu da sunayensa. Amma idan mun duba almuhaimin, Muhaimin shine wanda yake ya salladu ko kuma mai tafiyarwa, wanda dukkan ayyukan bayi da arzikinsu da ajalinsu a kan shi suka tsayu, kuma shi yana tsinkayar sirrinsu kuma yana kiyaye shi, shine almuhaimin. Duk wanda ya mamaye, ya salladu, ya zama mai lura da abu, mai kiyaye shi, ya zama muhaiminin alai wa muhaiminin alai, kamar yadda zo a cikin ayar Qur'ani. Allah subhanahu ta'ala shi ne ke da wannan gaba ɗaya, sai dai bawa yana iya sifantuwa da wannan sufa daidai gwargwadon ƙoƙarinsa. Bawan da ya yi ƙoƙari, ya yi tunani, ya kula da lafiyar hankalinsa, ya kula da tunaninsa, ya kula da ransa, ya yi wa kansa hisabi kullum, sai ya zama almuhaimin. Ya zamanto sifofin kamala na Ubangiji ya tattare su. In an yi masa abu sai haƙuri, baya fushi, yana yarda, yana irin wannan, sai zama almuhaimin, wato ya sallada kansa. Zaka ji an ce ka sallada a kanka, ka salladu a kanka, ka kula da ita, ka kula da kanka, mana ka hai mana kanta, ka kula da ita, kada ta kauce daga hanya ta farki madaidaici, kada kuma ta cutu a wannan duniya, dukkanin biyu. Saboda haka wanda ya kiyaye halinsa da sifofinsa da'iman, ya zama yana kiyaye wannan, ya kuma sallada kan wannan, ya kiyaye wannan tafarki, shine ake cewa almuhaimin. Kiyayewa ɗin kala-kala ce. Wani ta hanyar ilimi da dalili yake kiyayewa, wani ta hanyar aiki mai kyau yake kiyaye wannan abubuwan sirrinsa, wani kuma ta hanyoyi duka biyu. Ya zama yana da ilimi, ya san hakikan nafs ɗin saransa, yana mata hisabi kullum, yana kula da ita ko da yaushe, yana mata sharɗi kada ta saba ubangijinta da safe, ya kula da ita da rana, yana sallado a kan ransa, dukkan abin da zai fuskanto shi zai kula, mai kyau ne kuma da kyau, sannan kuma mata hisabi da dare. Wannan sai zama mai almumin, sai zama almuhaimin, wato ya sallada a kansa sosai. Amma idan muka duba sunansa Al'aziz, Al'aziz shine me? Shine wanda yake kamar sa ɗan kaɗan ne, kuma ake tsananin buƙatarsa, kuma yake da wahalar kaiwa wajensa. Wannan shine ake cewa Al'aziz. Ubangiji subhanahu ta'ala shine yafi kowa zama Al'aziz, shine ma Al'aziz. Domin me? Domin babu kamarsa, kuma kowa yana tsananin buƙata wurinsa, kuma yana da wahalar kaiwa zuwa gare shi. Mustahili ne ma a kai mata zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Kowa, duk wanda ya kai zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala, yana kaiwa ne daidai gwargwadon kokarinsa. Inna kadihun ila rabbi kadhan famulaqi, inna sa'yakum la shatta, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yara. Duk wannan yana nuna mana cewa iyakacin ƙoƙarin da muka yi, iyakacin sifanmu, iyakacin zatinmu, iyakacin ayyukanmu, iyakacin kyansu, iyakacin ɗaukakarsu, iyakacin yadda za su isa zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Saboda haka kenan kowane mutum sai ƙoƙari, kowane mutum sai ƙoƙari, kowane mutum sai sa'ayi. Domin me? Domin ya kai zuwa ga Ubangiji daidai gwargwadon inda shi zai iya, ba daidai gwargwadon Ubangiji ba, daidai gwargwadon shi yanda zai iya, shikenan. Amma kaiwa zuwa ga Ubangiji da ma'anar kaiwa zuwa ga ainihin zatin Ubangiji ba zai yi ba. So da haka komai yana buƙatar sa, kuma ba zai yi ba a kiyaye shi, a kewaye shi, ma'ana a san shi gaba ɗaya. Ba zai yi ba a kai zuwa gare shi gaba ɗaya, sai dai kaiwa zuwa gare shi daidai gwargwadon kowane mutum ƙoƙarinsa. A duniya za mu ga waɗanda suke da suna Al'aziz, su ne bayin da za mu ga bayi suna buƙatar su a cikin kowane al'amari na duniya da na lahira. Kuma amma samun kaiwa matakinsu yana da wahala. Zai iya a jiki a same su, zai iya a jiki a gansu, amma kaiwa matakinsu yana wahala. Kuma kiyayewa da su, wato kewaye su, a san komai da komai na abin da suka sani yana da wahala. Kuma kamar su a samu kamar su yana wahala. Akwai mutane, misali, za ka ƙirga mutum miliyan 1 kafin ka samu irinsu. Wani za ka ƙirga miliyan 10 ma kafin ka samu irinsa.
Wani za ka ƙirga miliyan 100 kafin ka samu irinsa, wani za ka ƙirga miliyan 1000 kafin ka samu irinsa, wani za ka ƙirga biliyan kafin ka samu irinsa, wani za ka ƙirga triliyan kafin ka samu irinsa. Mataki-mataki ne. Wani kuma idan ka je dukkan halittun bayi na Ubangiji Subhanahu Ta'ala gaba ɗaya kaf, idan ka kiyaye su ba za ka samu irinsa ba. Shine manzon rahama da alayensa. Gaba ɗayan halittun Ubangiji har mala'iku ba su kai su ba, har sauran annabawa suna neman tawassali da shi da alayensa. Saboda haka manzon rahama da alayensa sun ɗauki matakin da babu wanda ya kai wannan mataki. Saboda haka idan mun duba za mu ga cewa mataki-mataki ne daidai gwargwado. So da kowa ya ƙoƙari ya ga shi wani mataki ya kai, ya kuma nemi taimakon Ubangiji, ya kama hannunsa domin kaiwa wannan mataki da luɗufinsa da taimakonsa. Wannan shine ake kira Al'aziz. Da wannan ne ma ake kiran sarki Aziz, saboda Aziz a Larabci ana cewa sarki Aziz saboda mai kaɗan ne shi guda ɗaya, duk a cikin ƙasar shi kaɗai ne, ba misalinsa. Ɗaya kenan. Kowa kuma yana buƙatarsa, yana buƙatar adalcinsa, kuma da wahala a samu kaiwa gare shi. Sau da yawa masu gadi da masu tsaro da masu abin nan kafin a kai gunsa, ba cikin sauƙi za ka je ka tashi ka je wajensa ba. Nam yana da kyau ya buɗe ƙofa ya zama cikin sauƙi za a same shi. Wannan muhimmi ne, bahasi ne wannan akhlaqi. Idan mun zo bahasin akhlaq zai magana kan sama muhimmi mun san sifofinsa. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.